Albishir TV.
Tashar sahihin labarai
na gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu
da zaran mun ɗaura.
Ban ji da magana da ke ba. Idan an ce an ce ne in
Wallahi mai damin following na following ɗinki Hajiya.
Ai ba za su balli ba, 'yan iska ne magana ta. Haba da Allah.
Amma mutum sai ya zauna war kawai dinga buɗe baki na magana, baya tunani kafin yayi magana.
To ke ina ruwanki da zaki yi magana?
A'a, dole ne magana Shalele.
Ina abin da ya shafe Abin da ya shafe ki, ba ruwanki a wannan magana, ba saka ki ba, ba ruwanki. Ba ruwanki. Ba ruwanki.
Magana ce.
Tima, ba ruwanki.
Kuna
Ji na?
Na rantse da wanda ya halicce ni.
Kuna ji na?
Maganan an ce an ce ne ko sama a nan gurin, sama sama wannan sama ita ana muna rigima da Aisha Umar saboda sama na shiga na yi kutu kutu tun da suka yi faɗa da Aisha Umar, na yi kutu kutu saboda sama. Muka zo muka samu ana da Aisha Umar saboda sama, amma sai da aka ce ana neman gidana da 'yan sanda, Aisha Umar sama ce ta nuna ma 'yan sandan.
Inna lillahi wa inna
Mutumin bura uba.
Sama da fara ɗaukar waya na kira, na ce sama ga ni Aisha Umar ta turo 'yan sanda gidana. Sai na ga sama a live, ina faɗa mata a waya. Ta tana ce eh, ni ai na ce ma Aisha Umar ta barta a haka ko aka ta da kata ba da ruwa.
Kai.
Sama bai na
Kuma kike tare da ita har yanzu, kuma yanzu aka gama faɗan nan, nan da kwana 2 za a gan ku kun shirya.
An ce ne ban tabbatar ba, amma sai ki zaki zauna dan an zo an ce miki na ce me ma aka ce na ce.
Sai ki ce to kin ce din.
A'a, min irin wannan zagin ki ce wai dan Na zagi na ruwa da kwandi, me haɗi na da kwandi, me kwandi zai bani, me ya taɓa bani, na san shi a ina.
kin ce.
Ko
Shi ma ba ana bashi, shi ma ana bashi, ta ce shi yake bada, ba a bashi.
Saboda kwandi.
Wai wurin shi ake amfanuwa, mu ba shi ba a bashi.
Autan mama, kafin kwanti ya zo dubu nawa suka zo shi a cikin masu bada?
Na yaushe ma ya fara gifting? Mu wallahi mun riga mun yi suna a gifting, kuma an ba mu gift, kuma mun ci gift wallahi.
Na'am Juma.
Abin da za a nuna mana a gift ya ɗaga mana hankali wallahi, saboda mun ci mun yi zamani.
Ke wallahi. Ba wanda ya Mutum shi ya iya buɗe gida ya zage ka, dan me cin uwarsa kai ba za ka iya buɗe?
A to ya ba a tsaya ana wani Wallahi babu wannan.
Yanzu tun ba ma yau ba take miki irin abubuwan nan, kuma kina tare, kuma yanzu nan mu mu yi ta kumfan baki.
Autan mama, dan Allah yi shiru. Wai ta ce ita mara kunya ce, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ita ba mara kunya ba ce.
Wallahi
Dan ka fito midiya kana wani rawa kana wani iskanci ba shine mara kunya ba.
Wallahi.
Na rantse da Allah, idan ita za ta kira kanta mara kunya, Allah tsinan albarka.
Wallahi babu.
Wallahi duk wanda zai fito ya ce ta je ta tambaya, idan ka tambaya aka ce maka waye anan zaka Amma kin fito kina cewa baki da kunya, wace ce ke?
Halilu, thank you so much.
Ci take baki ko sha kuke ta kaki Kano.
Haba.
A akwai wanda ya haife ka ko
Ba da Allah.
Mu fa nan da kika ga mu imu imu kaɗai za mu yi faɗa kuma za mu shirya da kanmu, amma duk wanda aka taɓa to magana a ce wai muna abu ana kiran mu ƴan maula almajirai bai taso ba.
TLK. Eh mana, dole ta ce haka nan.
A kira mu ƴan maula, a kira mu almajirai bai taso ba.
BLK me mun san
yi kuma yanzu muka fara.
Wallahi auta ce ba ta bada
A duniya akwai abin da yake ci min rai, yake kona min rai gidan shine abin butulci. Ba na son butulu wallahi.
A ke.
To gashi nan kuma an miki.
An mata, mu ma yanzu nan da kwana 2 za ta je ita ma sam hankila ta nemi sulhu, mu dawo ƴan kallo.
Ni da kaina, bari ma ki ji auta mama, ni da kaina abin da ya bata min rai. Ni da kaina jiya bayan ma an yi duka wayannan abubuwan.
Moderator da ya ƙara mutu ina zan uwarsa wallahi.
Na bi sama WhatsApp na ce mata An zo an ci min mutunci a gidan ki, ce mata ba komai. Sai ta ce min ita ba haka bane ba. Zuwa aka yi aka ce mata a wai na zage ta tana waya. Shi yasa ita ma ranta ya ɓace. An zo an ci ma makwadin mutunci, sai aka zo aka kawo magana, shi sa ta zage ni, ranta ne ya ɓace. Sai ta to shikenan sama ba matsala. Na ce mata kin ji abin da ya faru, ke baki san komai, kar ki sa bakin ki a ciki. Na ce kwandi kai ne mara gaskiya, saboda ina ruwan abu an yi riga da an yi shi a live din CBN.
Kuma ma abin
Me yasa ka ɗauko shi ka kawo shi live ɗin sama?
Mu fa live da muka gani yau.
Wallahi daga ranar da zan yi faɗa da akan namiji, Allah ka ɗauki rayuwata.
Auta. Auta, kin san me ya faru ne?
Daga ranar da zan yi faɗa
Wani za mu gudu mu
Wanda shi ne Ummul Abbas duka.
ka ɗauki rayuwata.
Auta.
Albishir TV.
Tashar sahihin labarai
na gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu
da zaran mun ɗaura.